Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Cin Amanar Ruhi babi na 31. Duk da zuciyata ta doku da jin mungun fatan da Zulaiha ta yi min, amma hakan bai sa na tsaya sauraron ta ba. Na sa kai ne ficewa ta na bar su a gun cikin madaukakin tashin hankali. Ina fitowa na share lambar ta a wayata kamar yadda na share ta sauran. Ran da na samu hadarin da ya janyo min larura ta kuwa ba zan manta abin da ya jawo min hadarin ba. Ina cikin tafiya da motata bayan mun kammala waya Halima, wadda tuni maganar aure na da ita ta yi nisa, kawai sai na ji wayata ta sake ƙara. Ni na zaci ma Haliman ce ta ƙara kirana. Da murmushi akan fuska na na suru wayar, ko dubawa ban yi ba, kawai na ɗauka ina kai wayar kunne na. Tun kafin in yi magana na ji wata murya mai kama da muryar Maman Zulaiha, cikin kuka take magana. "Anwar, ka ci nasara a kanmu, domin a dalilin zubar da cikin Zulaiha da ciwon zuciyar da ka haifar mata, Zulaiha ta rasa ranta. Ka raba ni da ɗiyata wadda ita kaɗai na mallaka a duniya. Duk da dai akwai sakaci na, amma ba zan yafe maka ba Anwar, domin ka cutar da mu. Hakanan ba zan yi shari'a da kai ba. Mun kai ƙararka wajen babban sarki Allah domin ya yi mana sakayya. Zulaiha ta rasu tana bakin ciki da abin da ka yi mata. Ka je duniya ce, kuma duk abin da ka shuka za ka girba. Ina tabbatar maka sai ka yi kuka da idanuwanka Anwar." Tana kammala maganar ta shaƙe wayar, ta kashe wayar cikin tsananin kuka, ta bar ni da gigitar jin mutuwar Zulaiha, domin babu ƙarya na ji mutuwar a jikina fiye da inda ba kwa zato. Gaba ɗaya na shiga tsananin tashin hankali da na manta cewa tuƙi nake. Idanuwa na suka rufe har ban san lokacin da motar ta ƙwace daga hannuna ba, na zabga karo da na samu hatsari ba. Wannan shine matakin farko na sakayya gun waɗanda na cuta na cin amanar ruhinsu, domin wannan hatsari shine ya janyo min matsalar rashin haihuwa, duk da ban san hakan ba sai yanzu. Na yi jinya ta tsawon lokaci kafin na warke. Abokaina, mahaifiyata da Halima sun kula da ni a wannan lokacin. Cin amanar ruhi na uku ke. Ban kuma ƙara waiwayan Basira ba, domin gaba ɗaya na ɗauke kafata daga gidansu. Babu irin neman da bata yi min ba, amma ta kasa samuna. Sai daga baya take jin maganar zan yi aure da wata ba ita ba. Ai kuwa hankalinta ya yi matuƙar tashi ganin na lalata mata rayuwa, amma na guje ta, duk da ƙaddarar ta bata kai ta sauran ba tunda ita bata samu ciki na ba, amma ba ƙaramar cuta ita ma ne mata ba. Mafarin rabuwa da Basira kenan, wadda ita ma na ci amanar ruhinta. Cin amanar ruhi na huɗu kenan. Daga nan aka yi biki na da Halima, wanda a lokacin tun na manta da 'yan matan da na yaudara na ci amanar ruhinsu. Kawai Halima da soyayyar ta ne a gabana. Abu ɗaya na kasa mantawa, wato fatan da Zulaiha ta yi min akan Allah ya sa a yi wa diyar ciki na abin da na yi mata. Shi yasa ni ji a raina bana son haihuwar 'ya'ya mata, kuma na dinga roƙon Allah kar ya azurta ni da 'ya mace. Sai Allah ya amshi roƙona ya bani 'ya'ya maza. Ashe 'ya'yan duka ba nawa ba ne. Matata da abokanai na ne suka samar da su ta hanyar cin amanar ruhi da sunan taimako. Ashe wayona da dabara ta babu inda za su kai ni. Na yi asarar rayuwata. Babbar sakayya ta zo min ta inda ban taɓa zato ko tunani ba. Ashe tuni na zubar da 'ya'yana a rariya, ashe su ne iya rabona a duniya, amma na yi silar samuwarsu ta banzar hanya. Hakan bai ishe ni ba, sai da na yi silar watsar da su a rariya. Matar da nake tsananin so ta yi amfani da abokaina wajen samar min 'ya'yan da ba nawa ba. Duk soyayyar da nake wa yaran nan, ashe su ɗin ba jini na ba ne, ashe ba ni ne mahaifinsu ba, ashe ni ba ni da rabon haihuwa a duniya. Wayyo Allah, na tuba. Allah ka yafe min laifukana, Allah ka gafarta min zunubaina. Allah, na yi nadama a lokacin da nake so ka dube ni, ka yi min afuwarka domin annabinka mai tsira da amincin ya Allah. Malam Liman, nima na biyo bayan Halima, ina so ka yanke min hukunci daidai da laifina kan abin da na aikata. Na yarda, na amince, na karɓi hukunci na tun a duniya, ko zan samu sassauci a gurin Ubangiji ranar lahira. Anwar ya kuma fashewa da kuka, kukan da tsananin tashin hankalin da ke cikin sa ba shi da misali. Ya rasa inda zai tsoma ran sai ya ji sanyi. Yana ji gara mutuwarsa da ganin wannan ranar. Babu wanda baya kuka a wajen, hatta Malam Liman kuka yake yi yana share hawaye. Ya jima kafin ya ji wani rikitaccen labari da ya tsima shi kamar wannan. Wace irin rayuwa ce wannan da ake sabon Allah ba tare da tuna mutuwa ba? Daman haka duniya da mutanen cikinta suka lalace. Halima idanuwanta a rintse, hawayenta tuni sun kafe, sai azabar ciwon da zuciyar ta ke yi tamkar ta mutu. Tana jin rayuwarta ba ta da wani amfani a daidai wannan muhallin. Tsananin kunyar mutanen da ke gabanta take yi, musamman mijinta da 'ya'yanta da mahaifiyarsa. Yanzu burinta bai wuce ta karɓi hukuncinta ba.
Ko Allah zai dube ta ya sassauta mata zaman kabari da haɗuwa da shi a ranar sakamako. Haka abokan Daɗi ma kuka suke yi sosai da ganin wannan rana ta fallasa. Kowa tsananin kunya da nadamar rayuwar ta baibaye su. Su ma ɗin sun yi amanna suna buƙatar a zartar musu da hukuncin da ya dace da laifukansu. Yasir, Aslam, Mukarram da ɗan auta Amir ba za ka taɓa iya kisima yawan baƙin ciki da ciwon zuciyar da suka samu kansu ciki ba. Tabbas ƙaddarar su mai girma ce, ba su yi dace da mahaifiya ta gari ba, wanda suka rayu da shi a matsayin mahaifinsu ashe ba shine ubansu ba, su ɗin shegu ne da aka same su ta gurɓatacciyar hanya, shikenan su ba 'yan halak ba ne, sun tabbatar ba za su sake jin daɗin rayuwa a duniya ba har su koma ga ubangijinsu. Haka mahaifiyar Ummi da Asiya suke kuka na garari, hatta Dr. Mansur ya gigita da jin labarin da Halima ta bayar da wanda Anwar ya bayar. Lallai izina ce ga mutane da yawa, kuma labarin cin amanar Ruhi darasi ne ga jama'a mai ɗimbin yawa. Malam Liman ya yi gyaran murya ya goge hawayen idanuwansa, sannan ya bi mutanen falon da kallo waɗanda tsananin kuka da tashin hankali ya sauya musu kamanni. Sannan ya fara magana cikin nutsuwa da kwantar da murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Halima da Anwar kun tafka babban kuskure mai girma, amma Allah gafurar rahimu ne, yana yafa laifuka matuƙar ba shirka ba ne. Sai dai ku sani kun zalunci mutane da yawa kuma dole ku nemi yafiyarsu domin Allah baya yafa laifin bawa akan bawa idan ba bawan ne ya yafe laifin da kansa ba. Maganar hukunci da kuke so a zartar muku kuma ba zai yiwu a yi shi a nan ba, dole sai an je kotu. Domin baya yiwuwa alƙali ya yanke hukunci a gida, tilas sai a kotu. Yanzu a nan suna na Malam Liman, amma a kotu suna na alƙali mai yanke hukunci. Sannan ko a addini ba a so mutum ya fallasa kanshi, idan Allah ne ya fallasa shi wannan sai a yi masa hukunci. Amma kuma idan mutum ne ya zo da kanshi ya nemi a yi masa haddi, to za a nemi sanin cikakken hankalinsa. Idan an same shi da hauka ko kuma lokacin yana cikin maye, ba za a karɓi ikirarinsa ba. Idan aka tabbatar da ingancin lafiyarsa, to a nan babu mafita face a tsayar masa da haddi. Amma idan mutanen da suka aikata laifin sun yi kyakkyawan tuba ga Allah, ko da babu haddi Allah zai karɓi tubansu. Idan kuma aka yi musu haddi, to ba ma iya laifin zinar ba, dukka laifukansa an yafe, musamman waɗanda hukuncinsu zai kasance mai tsauri, za su je wa Allah ne a matsayin marasa laifi. A yanzu ba ni da ikon yanke muku hukunci domin a matsayin liman nake, ba ni da sulɗa, amma dukkan ku tunda kun amince da yanke hukuncin, to ga Dr. Mansur zan sa ya auna kwakwalwarku domin a samu tabbacin lafiyar ƙwaƙwalwa ko akasin haka a sanda kuka furta waɗannan maganganun. Idan har lafiyar ƙwaƙwalwa kuma abin da kowannen ku ya faɗa gaskiya ne ya tabbata, to ba mu da zaɓi illa tafiya kotu don kowa ya karɓi hukuncinsa. Alƙali a kotun shari'a shi yake da ikon yanke hukunci, da can sulɗar tana hannun sarakuna ne, bayan zuwan Turawa suka ƙwace ta suka mayar kotuna. Wannan shine iya bayanin da zan muku akan yanke hukuncin da kuka buƙata. Dukkan su suka amince da maganar Malam Liman, suna masu tsananin kuka da istighfari, yayin da Anwar ya fara tunanin ta inda zai nemo mutanen da ya ci amanar ruhinsu domin neman afuwa da yafiyarsu. Kwana 5 Dr. Mansur ya kammala binciken da alkali Malam Liman ya saka shi. Hakikanin halin da wannan ahalin suke ciki kuwa babu wanda ya sani sai Allah. Kuka kuwa ya zame musu kamar wata ibada, ba su da natsuwa ko kaɗan a rayuwarsu sai azabar kuka da salloli da yawaita istighfari. Siyasar kuwa ƙauracewa kowa suka yi, suka kulle kansa a ɗaki, ba ci ba sha sai kuka da cushewar tunani da ƙwaƙwalwa. Babu irin rarrashin da Hajiya kakarsu bata yi musu ba, amma sun ki fahimta, aka ta haƙura ta ƙyale su, sai abinci take miƙa musu ta taga. Amir ne kawai yake jure cin abincin saboda yarinta, amma ragowar ba sa iya ci sai ruwa kawai, sai kuma zaman kuka da tararrabi. Ummi, Daɗi, abokan Daɗi, baki ba zai iya faɗar halin da suka kasance ba, sai dai sun dukufa wajen salloli da istighfari da hailala da salatin Annabi. Suna masu gaskantar da kansu akan laifukan da suka yi wa Allah. Ranar cikon kwana na 7, a ranar ne zaman kotun zai wakana, ranar da kowa daga cikinsu zai karɓi hukuncin da Ubangiji ya zartar a cikin Alƙur'ani mai girma ga waɗanda suka aikata laifuka irin wanda suka aikata. Kotu aka ce zancen duniya baya buya, in ji masu karin magana, to kuwa hakan ce ta kasance saboda cikar da kotun ta yi da mutane mabambanta. Duk wani mahaluki idan ya ci karo da labarin cin amanar Ruhi, dokinsa ya kai makura wajen son halartar kotun don jin hukuncin da za a zartar akan waɗannan mutane. Ciki kuwa har da Mimi da abbanta, waɗanda labarin abin da ya faru ya iske su har inda suke. Duka waɗanda abin ya ta'allaka a kansu suna cikin kotun, kuma kowannensu ya amince duk hukuncin da ya hau kansa ya aminta da shi. Halin da suka ciki kuwa baki ba zai iya furtawa ba domin suna cikin tsananin tashin hankali da garari mara misali. Alƙali Malam Liman ya shigo kotun cikin shigar kamala, fuskarsa cike da nutsuwa da haiba. Duk wani wanda Ke zaune cikin kotun sai da ya miƙe tsaye bayan alƙali ya zauna, sannan kowa ya zauna cike da girmamawa. Alƙali ya gyara zaman tabarau ɗin da ke fuskarsa, ga Alƙur'ani a gabansa da wasu littattafai a gefe, kuma ga wasu takardu da na alƙaluma binciken Dr. Mansur. Duk da ba shi ne ya gabatar da binciken ba, wani abokin aikinsa ne da yake gudanar da irin wannan binciken. Cikin natsuwa alƙali ya fara bayani kamar: Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 23 ga watan 8 wata mutane da ke cikin mu za su karɓi hukuncin da Allah ya zartar musu a cikin Alƙur'ani mai girma bayan tabbacin da suka bayar na faɗin da gaske sun aikata laifin, kuma sannan suka roƙi a yanke musu hukuncin da kansu. Mun yi bincike a bisa kwakwalwarsu, kuma binciken ya nuna mana dukkan su lafiya lau kwakwalwarsu take, babu wata matsala a kansu. Tilas a yarda da abin da suka faɗa, don haka dukkan waɗannan mutanen da abin ya ta'allaka a kansu suna wannan waje, kuma yanzu kowa zai ji hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya zartar a kansa. Mutum na farko shine Shamsuddini, wanda hukuncinsa zai gabata kamar haka. Allah madaukakin sarki ya ce, wanda aka tursasa shi yi zina domin tsoron afkuwar wani sharri gare shi, sawa'un daga matar ne ko daga wani daban da ake jin tsoron cutarwarsa, in dai ba shi da wata mafita sai ya yi zinar, to wannan ijma'in malamai sun tafi akan cewa babu haddi a kansa. Dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki: Man kafara billahi min ba'di imanahu illa man akrahu wa qalbuhu mudma'inna bil iman. Duk wanda ya kafirta da Allah bayan imaninsa face wanda aka tilasta amma zuciyar shi tana nutse da imani, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Inna Allah tajawaza li an amnil qada'a wan nisyan wa mastakrahu alaiha. Allah maɗaukaki ya yi min rangwame akan al'ummata, ba zai kama su da laifin abin da suka aikata bisa kuskure ko mantuwa ko kuma abin da aka tilasta su aikata ba. Don haka ba wai zina kawai ba, duk wani laifi da za a tilasta mutum ya aikata matuƙar ba shi da mafita kuma yana jin tsoron cutarwa, babu laifi a kansa. Wannan hukunci ya nuna shi Shamsuddin babu wani laifi a kansa domin Allah da kansa ya wanke shi, babu laifi a kansa. Sai kuma mutum na biyu da aka yi amfani da shi, wato Muktar, shi ma ga hukuncinsa kamar haka. Muktar ba shi da uzuri a addinance. Tausayi da raunin zuciya ba uzuri ba ne. Idan da gaske tausayinta yake, sai ya yi amfani da damar ya yi mata wa'azi a lokacin da ta nemi fasikanci da shi, idan ta ji ruwanta, idan bata ji ba kanta. Amma tun da har ya afka mata, to babu wani uzurin da za a bashi. A musulunci za a tsayar masa da haddin bulala 100 a yanzu. Hukuncin Muktar shine za a gabatar masa da bulala 100 a matsayin haddinsa, saboda a lokacin da abin ya faru shi saurayi ne, ba shi da aure. Sai hukunci akan mutum na uku, wato Adamu, shi ma ga hukuncinsa kamar haka. Adamu ba shi da wani laifi shi ma, halinsa yana kama da halin na farko wato Shamsuddini ta fuskar uzuri. A wannan halin ko rai ya kashe ba za a kashe shi ba, saboda ba a cikin hankalinsa yake ba. An yi amfani da abin da aka kauda tunaninsa da hankalinsa ne har ya aikata zinar ba cikin hayyacinsa ba. Don haka Adam ba shi da wani haddi a kansa, Allah da kansa ya wanke shi, wallahu a'lam. Sai kuma magana akan Halima, ita ma ga hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya zartar akan matar auren da ta kwanta da wasu mazan, matuƙar yayi ikirari da kanta kuma an tabbatar da cikar hankalinta, to za a jefe ta, kamar yadda ya tabbata cikin ayar da aka shafe karatunta amma aka bar hukuncinta. Magidanci wanda ya taba aure da magidanciya wacce ta taba yin aure, idan suka yi zina to ku jefe su har su mutu. Wannan aya ce a cikin Alkur'ani, amma daga baya aka shafe karatunta, amma hukuncin yana nan domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da aiki da hakan kamar yadda ya tabbata a hadisin Gamidiyya, wallahu a'lam. Hakan ya nuna cewar Halima za ta karɓi haddin jifa kamar yadda Allah ya umarci a zartar mata. Sai kuma cikon na hudun waɗancan mutanen, wato Hayatuddin, hukuncinsa zai kasance kamar haka. Haddinsa zai kasance kamar na matar auren da ta yi zina ne, saboda ya aikata zina da aurensa, duk da a lokacin yana cikin maye, amma dalilin shine ya sha giyar da kansa, ba shayar da shi aka yi ba. Don haka Rajamu ya hau kansa da shi da Halima da suka yi abin tare, tunda dukkansu suna da aure a lokacin da suka aikata hakan. Sai kuma hukuncin Anwar zai kasance kamar haka. Haddinsa zai kasance bulala 100, saboda a musulunce ko mata Nawa ka yi zina da su, in dai aka zo kotu to haddin ka zai kasance guda ɗaya, ma'ana bulala 100, idan har ya kasance lokacin da ka aikata ba ka da aure kenan. Don haka haddin Anwar zai kasance bulala 100. Wannan shine hukuncin waɗannan mutane da Allah ya ce a zartar musu. Sannan za a gabatar da haddin a gaban mutane, ma'ana za a zo a tsayar mutane suna kallo, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wasu jama'a daga cikin mumune su halarci inda ake azabtar da su. Hikimar ita ce wani idan ya ga yadda ake yin hukuncin, to ko da yana da niyyar aikatawa zai sa ya tsorata ya rufa wa kanshi asiri. Sannan ba a nuna tausayi da jin kai ga su waɗanda ake hukuntawar, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Kada tausayin su ya kama ku akan hukuncin da ake zartar musu na addini idan har sun kasance sun yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Sannan kuma wannan kotu mai albarka ta ba wa Anwar 'ya'yan da Halima ta haifa domin 'ya'yan shimfiɗa ne. Shari'a ta bashi su sai dai idan ya kore su da li'ani. Hakanan bayan gabatar da rajama akan Halima da Hayatuddin, za a ba wa iyalansu domin su sallace su, daga nan kuma a binne su bisa ga dalilin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefe Gamidiyya kuma ya sallace ta. Mamaki ya kama Sayyidina Umar radiyallahu anha, ya ce wa manzon Allah, yanzu ka yi mata sallah alhalin ta yi zina? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, lallai ita ta yi tuba ne wanda da za a raba wa mutane mutum 70 daga cikin mutanen Madina da ya ishe su. Muhallin shahid a nan shine sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata, duk da cewa hajji aka tsayar mata. Wallahu a'lam. Don haka wannan kotu ta tsayar da 1 ga wata mai kamawa a matsayin ranar da za a gabatar da waɗannan mutane haddinsu. Ana buƙatar a killace su waɗanda hukuncin ya hau kansu, su kuma waɗanda kotu ta wanke su an sallame su za su iya tafiya. Alƙali ya buga gudumar da ke gabansa tare da miƙewa tsaye alamar kammala hukuncin. Mutane aka miƙe tsaye don girmamawa, wasu kuwa suka kasa miƙewa saboda tsananin gigitar jin hukuncin, wasu kuma suna kuka da hawaye da tsoron aikata irin wannan mummunan aiki wanda yake jawo nadama a ƙarshe. A yayin da wasu da yawa suka faɗi suka suma a cikin kotun saboda tsananin firgita da tashin hankali, ciki kuwa har da Ummi da Hayatuddin da hukuncin rajam ya hau kansu, da mahaifiyar Ummi da kuma Daɗi Anwar, sai kuma Yasir da tsananin tashin hankali shi ma ya sumar da shi a cikin kotun. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.